أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Baka yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, abin da nake so in ce da yan uwa a wannan zama, idan mutum ya kallaci me yake faruwa a wannan duniya tamu ta yau, sai ya ce abin mamaki baya karewa. Inda karatu ɗaya ake ta maimaita shi shekara da shekaru, amma har yau waɗanda Allah ya sa rufi a cikin zuciyarsu sun kasa gane shi. Ƙur'ani cike yake da wannan karatun. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cike suke da wannan karatun. Bal fitsira ta ɗan adam mai hankali tana iya kafcarin ɗin wannan karatun, ko ba a zaunar da mutum an darasi na musamman a kai ba. Wannan karatu ko shine a bautawa Allah shi kaɗai, a roƙi Allah shi kaɗai, a nemi taimako a gun Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da waninsa. Yau ga wata tawaga wacce take a fili bata ɓoye sunanta ba. Wannan tawagar da awarsu da fatansu da kaiwa da kawowarsu yana tiƙewa ne a kishiyantar wannan karatun. Ma'anar zance, da ka ce Allah ɗaya ake bautawa, da ka ce Allah ɗaya ake neman taimako da agaji da tallafi a gurinsa, su kuma sai su ji kaman ka caka musu mashi kai tsaye ma wannan karatun, sai su ce su kake wa habaici da su kake. Idan dai wanda ya ce ka a roƙi kowa sai Allah, wani yawa habaici, manzon Allah har ya bar duniya a yi muku habaici ya ƙare. Idan dai wannan in an ce a bautawa Allah shi kaɗai, ka a nemi taimako a wajen waninsa, sahabban manzon Allah har suka ƙare abokan gabar ku ne, domin akan haka suka ƙarar da rayuwarsu. Wannan shine abin da suka koya wa duniyar musulunci. Abin da zai baka mamaki, a cikin wannan tawaga har da mahaddatan Ƙur'ani waɗanda suke buga ƙirji suke taƙama da haddar Ƙur'anin, amma abin da Ƙur'anin ya fara karantarwa har yau ba su fahimci wannan abin ba. Shekara 60 70 a duniya akar makalla, har yanzu baka gane Allah ne kaɗai abin roƙo ba. Gaskiya akwai matsala. Wallahi tallahi ku dawo ku sake karanta Ƙur'anin da yake a gidajenku. Ku dawo ku sake karanta Ƙur'anin da kuka rubuta da hannunku. Ku dawo ku sake karanta Ƙur'anin da kuka haddatar da 'ya'yanku, har kuke buga ƙirji da shi a duniya, har ake jinjina muku kuna cin albarka wannan Ƙur'anin. Domin shi dai Ƙur'anin nan shi ne ya ce, innal ladhina tad'una min dunillahi, waɗannan waɗanda kuke kira ba Allah ba, waɗansu da kuke kira kuke neman agaji, kuke neman tallafi, kuke neman taimako a gurinsu, waɗanda suke ba Allah ba, Allah ta'ala sai ce ibadun amsalikum, bayi ne kaman ku. Wannan da aka ce ibadun amsalukum, wani shehi ne, wani malami ne da karansa ya kai tsaye ko yake gani shi ma ya isa a kira shi, wani boka ne, wani ice ne, wani abu ne da aka samar aka sassaƙa, wani mala'ika ne, ya shiga cikin ibadun. In ba Allah ba ne ko menene, in ba Allah ba ne ya shiga cikin ibadun. Allah ya ce kwatankwacin ku suke. Ma'anar zance, suna da buƙata irin yadda kuke da buƙata, suna da larura irin yadda kuke da larura, suna roƙon Allah, suna fatan ya amsa musu irin yadda kuke da buƙata, kuke da larura, kuke son Allah ya amsa muku. Don haka ibadun amsalukum. Allah sai ya faɗa da siga irin ta me, irin ta gatse. Yace to tunda an ce da ku kakku roƙe su kuna roƙon su, to.
To ku roƙe su ɗin. Fad'uhum, ku roƙe su ɗin. Falyastajibu lakum, kuma mu gani su amsa muku ɗin. In kuntum sadiqina, in dai kun kasance ku masu gaskiya ne. Qur'ani ya faɗi salo iri-iri na lallashi, ya zo ya yi ƙalubale, ya zo ya yi challenging a kan wanda duk yake iya ɗaga hannu ya roƙi wani Allah buƙata. Kar wani ya zauna da kai ce wannan aya fa ko wannan irin ayoyin fa ana magana ne da masu bautar gunki kaɗai, ba masu bautar shehu ba. Wallahi da wanda ya bauta wa gunkin da baya motsi, da wanda ya bauta wa shehun da yana nan da rai, da wanda ya bauta wa shehun da ya mutu, in dai ka ce su biya maka buƙata, wallahi tallahi hukuncin ɗaya ne, kuma ba ka da yadda za ka yi ka kwaci kanka yau malayan fa umalun wala banun. Shine zancen gaskiya. Ya aka karatun da yake fahimtuwa a gurinku? Allah ya ce amman yujibul mutarri iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wannan al-mutarr waye? Wanda ya shiga damuwa, ya shiga kunci, yake son yayewa, yake son faraju. Akwai wanda yake amsa masa addu'ar sa? Akwai wanda yake yaye damuwa da bakin ciki da mummunan hali in ka shiga ciki? Akwai wanda yake sanya kwalifofi a bayan ƙasa duka ba Allah ba? Daga ƙarshe sai Allah ya tambaya ta taubihi, ya ce a ilahun ma'allah? A ilahun ma'allah, shin kuna da wani abin bauta tare da Allah? In dai kun ba da amsa kun ce babu abin bauta tare da Allah, to kowa babu abin roƙo tare da Allah, babu abin neman taimako tare da Allah, babu abin dangantawa taimako ka nuna yana iya taimakanka a tare da Allah babu. Wannan karatun shekara da shekaru ana ta maimaita shi, jama'ar annabi, kuna karanta Qur'ani ya gagara ku fahimce. Ana wahalar da ku da tawile tawile. A'a, ai mu ba buƙata muke su biya mana buƙata ba su akan kansu. Muna tawassuli ne zuwa ga Allah saboda sun san Allah. To sabon manzon Allah su da suka tashi da suka yi tawassuli. Ka tsaya a iya tawassulin da sabon manzon Allah suka yi. Wannan ya gagara. Saboda su malaman ɗariƙar Tijjaniya da faida sun buɗe ƙofa, sun baiwa mabiyansu ilimi akan cewa kowane malami ma sa iya roƙonsa. Wannan fa yasa abin yake ci kaman wutar daji. Ka rinka sauraron su ka ji rashin hankali tsaba. Wani yaro da yake yi wa Ahmadu Yarwa waƙa yake cewa in ka ƙyale shehu ina zaka, kai nazari cikin bashariyarka. Ahmadu ne yake tasirifinka, mukaminsa ya kai shi yake tasirifin bayin Allah. Sannan ya ce shi ke ba mu tun ba mu furta ba, wanda duk zai ga buƙatar ka baka faɗe ta ba ya ganta a cikin zuciyarka ya biya maka ita. Allah ne wannan. Shi ke kai mu tun ba mu motsa ba. Duk inda za mu kafin mu motsa Ahmadu ne yake kai mu. Kaji yanda aka maida Ahmadu Allah. Wani kuma ya ce idan al'amura suka caccakuɗe masa, in komai ya jagule masa, ya ce zan biɗi carbina. In komai ya jagule zan biɗi carbina. In ja ya Ali Ali. Wai carbin in ya riƙe zai rinka cewa ya Ali ya Ali. Wancan tsoho fa na Kano Ali Harazimi, kwanan nan ya mutu fa, kwanan nan ƙasa ta binne idansa. A Kano aka yi shi. Ni ɗin nan ina daga cikin wanda nake halartar zikirin Juma'a a gidansa kafin in bar wannan harkar. A lokacin Kwankwasa na ƙarshen nan ya mutu. Amma yau karansa ya kai tsaikon da in aka riƙe cirbi za a ce ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali. In ja ya Ali Ali sau duka carbina, sai in bijiro da su duka bukatuna. Zan sa muku waƙa yanzu ku ji ta. Sai in bijiro da su duka bukatuna. In na bijiro da su duka bukatuna, sai in ga an amsa mun waɗannan bukatu nawa. Saboda haka Masu 'ya'ya, ku sani cewa shirka ce take cin wutar daji, ana koyawa 'ya'yanku ita da sunan san shehu ko san wani malami, da sunan faida ko sunan Tijjaniya. Wallahi shirka aka koma da sunan Tijjaniya. Duk malamin Allah wallahi ko Tijjaniya yake ya kamata ya faɗi wannan. Saboda haka bari mu baku da yaron nan ku ji me yake faɗa a cikin waƙan nan. Wataƙila ko kuwa gaskata abin da nake faɗa ko wannan ɗin ya zama dalili na akan abin da na yi quotation. Wassalamu alaikum.
In komai ya dagule zan bi da carbina. Razumi dattijan su in ja ya Ali Ali sau duka carbina. Razumi dattijan su sai in bajiro da su duka bukatuna. Razumi dattijan su sai na ga take an biya su cikin ya kafi.